Mutanen Jos gaba ɗaya suke ci na fitintunun da suke ta faruwa, suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. A hutubar da muka yi jiya ta shafi wannan, to amma ba lokacin da zan yi bayanin hutuban gaba ɗaya, amma wannan gabar tana da matukan muhimmanci saboda alakanta da waƙe. A dole ne mu koyi thakafar yafiya, mu koyi sakafan yafewa, mu dawo da shi a cikin mu wanda dama karantarwan addininmu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya bada namuzaj mafi girma a sakafan yafewa. Ko a cikin Fathu Makka, bayan duk ƙarfi ya tabbata, mutanen Makka da suka yi terrorizing al'ummar musulmi, suka gama abin da suke yi na ta'addanci akan al'ummar musulmi, sun zaci za a fara bin su ana gingin ana yayyanke kawunan su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tafi kuna cikin aminci, ba ku musulunta sannan ku aminta ba, ku tafi kuna cikin aminci. Sakafar yafiya, a yafe wa juna. Kuma in za a yafe wa juna, dole a kaddamar da tanazulat. Me tanazulat? Me tanazul? Wato ka zama a shi ma nau'in yafewa ne, amma watan haƙuri da abin da yake haƙƙinka. Kana ji kana gani abu haƙƙina ne, amma na yadda na haƙura da abu kaza saboda a cimma irin da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi a Hudaybiya. Ko a zo rubuta bismillahir rahmanir rahim, a ce a cire sashin sunan Allah, ya ce a cire. A zo idan mutum ya baro mu ya zo wajen ku ya musulunta, ku dawo mana da shi. Idan ku naku ya yi ridda ya tafi wajen kafirai, a riƙe shi. Manzo Allah ya ce ya yarda. Idan kaza ba za ku shiga bana ba, sai manzo Allah ya ce ya yarda. A cire sunan manzon Allah a cikin sunansa sallallahu alaihi wa sallam, duk dai dan a isa zuwa ga wata maslaha mai girma. Da ƴan uwanmu shugabanni a garin Jos, sawa'un musulmi da waɗanda ba musulmi ba, shugabanninmu na ƙasa gaba ɗaya, na addinin musulunci da na addinin Kirista, ya wajaba su zo su zauna, a zauna tare gaba ɗaya, a yafe wa juna. Tunda Allah ya riga ya rubuta za a zauna tare, a zauna a yi sulhu, sulhu ta gaskiya, a yafe wa juna. Shi kuma yafe wa juna, komin girman abin da aka yi maka a baya, ko mahaifanka uwa da uba aka yayyanka, babu hanya ta istitbabul am dawwaman zaman lafiya fiye da yafe wa juna. Amma matukan zaka ce zan yi sa'ar, zan ɗauki fansa, to babu shakka shi ma zai ƙara ɗaukan fansa, to kun koma jahiliya kenan. Wannan ita ce rayuwar jahiliya da addinin musulunci ya zo ya karantar da mu guje mata. Rayuwar revenge, sun yi mana bari mu sami dama mu rama, mun yi masu bari su sami dama su rama. In za a yi ta wannan, to babu ranan da za a sami zaman lafiya a cikin wannan al'umma. Kuma ina yawan faɗi, a turban nan tamu ta Afirka, a wannan continent ɗin namu mai albarka, aka yi sulhun da ba a taɓa irin shi ba a cikin ɗaruruwan shekaru a tarihin ɗan adam. Sulhun Rwanda, wanda abin alfaharinmu ne cewa a ƙarar mu ce aka yi wannan sulhun. Kuma wannan imperialist ɗin azzalumai babu hannunsu ciki, masu da'awan sun zo su inganta rayuwarmu, babu hannunsu cikin zaman wannan sulhu. Yamu yamu ne muka yi abinmu, baƙaƙen da ake ganin mu kamar dabbobi. Yamu yamu ne muka yi wannan sulhun da babu irin shi a tarihi. Ko? Saboda haka za mu iya sulhu da junanmu ‘yan uwa, don Allah mu yi sulhu, a zauna lafiya, kowa ya yi addininsa, a ƙyale sun mana sai mun rama. Dole sai wani ya tsinka wannan can ɗin na intiƙam, na revenge, kafin a zauna lafiya. To kuma addinin musulunci yana ƙunshe da turaf na koyar da tsinka wannan can ɗin na intiƙami, na revenge. Musulmi baya buƙatan sai ya tanƙibi, sai ya bincike mai zurfi don ya samo abin da zai bashi courage na ya iya yafewa domin a dakatar da wannan abin da yake faruwa.
Shi tarihi, babu hanyar gyara tarihi kamar yafewa. Yasa muke ganin masu kira zuwa ga masu wannan magana, Hausawa, Hausawa ɗinnan suna ta abubuwa, Fulani sun masu kaza, sun masu kaza, Fulani. To duk mun ji an yi, me ya kamata a yi yanzu? Fulani su zo su layi kuna yayyanka su saboda sun maku a baya, misali, in ma haka ne a babin alfardul jadali, me za a yi yanzu? Iyakan abin da za a yi, to mun yi kuskure a inda muka yi kuskure. Kuma dama Shehu Usman Dan Fodiyo ba wai daular tasa kaɗai ba, shi kanshi ba ma'asumi bane, shi kanshi ba ma'asumi bane. Ijtihadi zai yi, dole zai dace a wani waje, zai kuskure a wani waje, ba ma'asumi bane. Ba wanda ya masa da'awan isma, dan ba wanda kaji ya ce masa annabi. Saboda inda ya dace Allah ya bada lada, inda ya kuskure muna fatan Allah ya sa kyawawan ayyukan su kawar da munana, innal hasanati yudhibna sayyi'at. Sannan kuma mu zo tare mu ce to a yafe wa juna, a gina rayuwa tare yanzu sabuwa. Ba shikenan ba? Me ake nema fiye da wannan? Amma wannan abin da ake yi muna ganin shi kaman wasa. Mu Hausawa ne, Fulani sun mana kaza, Fulani makiyanmu, Fulani makiyanmu, kaza kaza. Wallahi in muka ci gaba da barin wannan wutan tana ruruwa, babu kokonto aƙibar tana da muni, aƙibar tana da muni. Abin da zai biyo bayan a ƙarshe ba mamaki muninsa abin da ya faru a Rwanda na Hutu da Tutsi ya zama wasa. Lura da spirit ɗin na al'umman Fulanin da Hausawan da yanayin cakuɗan da makamantan waɗannan. Saboda haka wannan abin yana cikin abin da shi ma ya wajaba a zo a zauna, in ma ana son a yi conferences ne, a zo a yi bitan takardu, ina aka yi kuskure, ina aka yi daidai. Bayan da an gama ce to inda aka yi kuskure Allah ya yafe, inda aka yi daidai kuma Allah ya bada lada, a rungumi juna a ci gaba da aiki. Addinin Musulunci babu wani bond mai ƙarfi a wajen musulmi da ya wuce al-Islam, kuma ba wanda yake wa da'awan isma. Duk wani kira da sunan ƙabilanci, to sunanta a wajen manzon Allah wawwarar kira, wawwarar kira. Innaha muntina, da'uha fa innaha muntina, ku barta tana wari. La ilaha illallah. Kun gane ma'anan abin? Wilaya, kusanci da Allah in yi ƙarfi yana jin wari da ƙanshin biyayya da saɓo. Idan bawan Allah ya ɗaukaka ya kusanci Allah, yana jin ƙanshin biyayya ga Allah, ƙanshi na hanci, yana jin warin saɓo ga Allah. Ko? Gwargwadon kuma girman saɓon, gwargwadon warin. Ko? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da uha fa innaha muntina. Saboda ba ta da amfani, ba ta da amfani. Kuma abin dariya da ke cikin wannan, abin dariya, duk maganar sai a ce maka Shehu Usman, Fulani sun zo sun yaƙi Hausawa, kuma alhali Hausawan suna da musuluncinsu, suna na musulmi, amma masu promoting wannan da'awan kuma ba musulman bane a cikin Hausawa. To wannan wani irin contradiction ne? Me kuke so ku faɗi? Saboda yan uwa, abin da nake so mu gane, babu hanyar fuskantar gaba mai kyau kamar yafewa juna.